Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Riba Ƙafa, kashi na 13. Ta miƙe zuciyarta duk ba daɗi, tafiya ta fara yi, Ummi da Salim na binta a baya. Magajiya ta yi murmushi ta ce, "Suwaiba, ba sai kin raka ta ba, zo ina da magana da ke." Daga nan ta miƙe ta yi ɗakinta. Wani abu ne tokare wa Ummi a zuciya. Ta kalli Hajiya wacce ta ce, "Ki wuce ki je kawai." Tana kaiwa nan suka yi gaba ita da Salim. Tafiya take amma tana addu'a, san ba ta son wannan halayen da Suwaiba ta ɗauko. Abin da ya kula da ita shine yanzu nan ta yi mata faɗa akan amfani da Yazid, sai gashi ba a je ko ina ba ta saki. Kalaman Yazid ne suka dawo mata. Tabbas ta yadda yaron nan ba daɗin gidan nan yake ji ba. Magajiya tana shiga ɗaki, Ummi ta biyo ta, ta zauna daga gefe. Kallanta ta yi bayan ta zauna a bakin gado ta ce, "Suwaiba, ni nake magana kina magana?" Ummi kanta na ƙasa ta ce, "Magajiya, ba wai da ke nake ba. Gani ne amarya ce, ni ce babba kuma ni ce mahaifiyar Yazid. Kenan ni ce nake da haƙƙin abubuwan da suka shafe shi a farko kafin komai." "Mahaifiyar Yazid?" Magajiya ta yi tambaya idan tana kan Ummi. Dagowa ta ce, "Eh, haƙƙina ne, ki yi haƙuri in na yi laifi." Murmushi ta saki ta ce, "Mahaifiyar Yazid, ki yi haƙuri, amma ni kakan Yazid, ni nake da iko da komai a gidan nan. Sai ki jira in Allah ya ɗauki raina sai ki abin da kike so. Sannan in na ji maganar nan a gun Yazid, wallahi sai kin san jiya aka haife ni ba yau ba. Ni shi yasa san bana son haɗa jini da talakawa wallahi. Gashi nan haɗa jini da ke da ne ya sa yaron nan ya kawo min kuci akai yarinya a matsayin matarsa. Wanda yanzu ba ta gabana, dan in an da shirya sallama ta sai ta bar gidan nan." Shiru Ummi ta yi dan bata san me za ta ce ba. Tana kaiwa nan ta miƙe akan gado. Hakan yasa Ummi ta san ba ta son ganin ta a wajen. Nan ta fito daga ɓangaren tana tunanin abin yi. Kabiru kuwa gefe ya zauna a bakin ƙofa kamar wani mara lafiya. In an yi magana to baba ne ya farka yana son abu. In ya mai ya koma ya zauna. Gaba ɗaya ya rasa tunanin me zai yi. Gashi dare ya kawo. Dukansu a nan za su kwana kenan? Gashi shi ba kuɗi ba bare ya sha mai a mai da su gida. Shi yasa san bai ga amfanin zuwansa asibitin ba. Inna ce ta katse shi da cewa, "Kabir, ni kan ko an sallame mu ka ce ba za mu tafi ba, dan ni kan ban ƙi mu yi wata a nan ba. Kai, gaskiya masu kuɗi suna jin daɗin su." Kallon da ya zuciyarsa na tafasa, haka kawai ya samu kansa da jin zafinta. Ai da bata hana shi auren Kulsum ba ya tabbatar da ya aure ta. Kallon sa ta ce, "Ni kan ba za ka faɗa min ɗan albarkan nan da ya taimake mu ba?" Alhaji Nuhu ɗan bata da yake kwance yana numfarfashi a hankali saboda rashin ƙarfin da yake damun sa ya ce, "Kabir, ka yi magana mana." Mikewa ya zo kusa da baban, zuciyarsa tana tafasa sosai. Ya kamo hannunsa cikin muryar da kana ji kasan cikin ɓacin rai yake, ya ce, "Nafi'u ne, da alama danginsa masu kuɗi ne." Inna da ke shan ruwa ta kurɓi ruwan kenan, sai ce ta feso da shi jika ta jiƙe gaba ɗaya gabanta. Tari ne ya ƙwace mata. Rahina ce ta shiga shafa mata baya, alamar tana so tarin ya lafa wa Inna. Tana ji ya tsage ta mata, ta sake kallon shi ta ce, "Nafi'u kuma? Nafi'u dai Nafi'u da muka sani?" Kawai da kai ya cikin ƙunar rai ya ce, "Eh shi. Gashi nan Kulsum da kika kora ta sami gidan hutu. Gashi nan kuma su ne suka biya kuɗin asibitin da abincin da kike ci." Kamewa kam Inna tai saboda mamakin abin da kunnuwanta suka jiye mata. Da sauri Kabir ya fita daga ɗakin don haushin kansa ya ishe shi. Wai a zo har gidansa a ƙwace mai kanwa. Sannan yanzu ganin ta ma ba zai yiwu ba. Gudu kawai ya hauyi a titi, dole zai amshi kuɗin nan ko don lafiyar mahaifinsa. Sai dai ya ɗau alƙawarin zai juya kuɗin nan ba tare da shirme ba. Zai dage nemi kuɗi har Allah ya dubi zuciyar shi. Hakan ne kaɗai zai saka ya iya ƙwace ƙanwarsa duk sanda aka cutar da ita. Inna kama hannu ta ɗora aka ta kalli Rahina ta ce, "Rahina, kunne na ya ji min Nafi'u ko mafarki nake yi? Shikenan na kaɗe, da na sani ke na aura masa. Yau wannan baƙin ciki da me ya kama? Ta ina zan iya bacci yau?" Gaba ɗaya Yazid ya kasa bacci, juyi kawai yake yana tunanin abin da DPO ya faɗa mai. Bai san yin dogon tunani shi ya saka ya miƙe zaune. Kallon hoton Kulsum ya riƙe manne jikin bangon shi. Murmushi ya saki ya ce, "Ki ma abin da nake tunani kike tunani ko?" Sai kuma ya shafi kanshi, ya mai da kanshi baya. Ya zuba mata ido ya ce, "Sai yaushe za ki kwanta kusa da ni? Sai yaushe zan ji ɗuminki a jikina?" Nan ma wani murmushi ya saki, abin da ya amso ɗazu ya ɗauko yana dubawa. Yanayin fuskarsa ne ya canza zuwa tunani, ya zai da Kulsum? Anya auren nan shine mafita a gare shi? Ko dai ya ce baya so ne? Tarafi miƙe, dole ne zai je ya tambaye ta in har ba ta son auren nan. Ya haƙura da shi babu dole, dan shi baya shakka ya ce ya fasa, ko da ranar ɗaurawan ne. Bakin ɗakin ta ya je a hankali ya murɗa, ya yi mamaki yanzu ma da bata saka sakata ba. Ya tabbatar dan ta ga yana da ki ne, ko ta rufe ma ba amfani zai yi mata ba. A kwance ganta don kafin ta yi bacci ya kuka ta yi saboda son ganin Umma, saboda ita ta fi son mahaifiyarta ta dawo gunta.
Amma ta rasa ya za ta yi. Gashi ko ƙofa an hana ta fita. Tana tunani da hawaye bacci ya gaba da ita. Kusa da ita ya je ya zauna a gefenta, ya zuba wa fuskar ta ido. Murmushi ne ya ƙwace mai, abin da Kabir bai sani ba, ko da inna ta yadda ya auri Kulsum, ba zai taɓa bari ba. Iyakaci ya sace ta yi garin. Hannu ya kai saman fuskar ta. Dan motsi ta hakan ya saka dan kwalin kanta ya zame. Kanta ya kalla wanda kitson ya tsufa. Dole gobe ya saka ta je ta gyara kai. Hannu ya kai saman kanta yana shafawa, yana cewa, "Yaushe zaki saki jiki da ni? Ki dawo yanda yake da ni da." Yi magana a hankali yanda ba zai tashi ta ba. Fuskar sa yi matso sosai dab da ta fuskar. Zare hannunsa ya je yi yana ƙoƙarin ɗagawa. A hankali ta buɗe ido ta sauke shi cikin nasa wanda yake dab da ita. Ɗakin har lokacin wuta a kashe take. Sai hasken fitilar toilet da ta bari. Me da idon ta ta rufe. Ita kam ta fahimci tsabar tsoron Yazid. Har cikin bacci ma binta yake. Ganin ta mai da idon ta ya saka ya ce, "Sumsum, ba ki jin zafi ne?" Yanzu kam ta tabbatar shi ne, da sauri ta sake buɗe idonta. Motsi ta tana neman matsawa, ya saurin kwantowa ya danne ta. Bakinta na rawa ta ce, "Me kake yi a nan?" "Oh, laifi ne in na shigo ɗakin matata?" Ya tambaye na kallanta. Kai ta kauda tana motsa baki, sai dai bata ce komai ba. Hannu ya saka ya dawo da kallanta sai ta shi, ya ce, "Magana na zo mi, ganin kina bacci ya saka zan tafi." A hankali ta ce, "Maganan me?" Ta tambaya tana fatan Allah ya sa mai da ita gida zai yi. Hannu ya saka ya tallabo bayanta, ya sake ɗago ta sosai, wanda ƙirjin tana shafa saman ƙirjinsa. Bayan ta ce za ta yi, ya sake riƙo ta. Wani irin faɗuwa gaba ne yake damunta sosai, hakan ya saka ta sauke idon ta ƙasa. Cikin da kusasshen murya ya ce, "Magana aure ne, kin tabbata ba za ki damu ba idan na yi?" Waigowa ta ta kalle shi kafin ta sauke idonta ta ce, "Damuwa? Me yasa zan damu? A matsayina na mijinki, babu wani abin in na kawo ta nan kun zauna? Kar ki manta, raba ni za ku yi ke da ita." Cikin rashin dogon nazari ta ce, "Ni bai dame ni. Ya idan Allah ni dai ka dawo da umma nan ko ni ka mai da ni can. Zama na daban da ita bana jin daɗi." Wani abu ne ya tokare masa makoshi. Rukun da ya mata ne dan sake matse shi ya ce, "Shi ne damuwarki? Baki damu da aure na akan ki ba?" Ta jinjina kai ta ce, "Me zai dame ni? Ka aure ta ko yau ne ma." Idanunsa ne suka kaɗa ya ce, "Shikenan." Sakin ta zai tafi, bata san sanda ta riƙo rigar shi ba. Da sauri waigo yana fatan Allah ya sa ra'ayinta ta canza. Idanunsa ya saka cikin nata, ta ce, "Maganar umma." Shiru yana kallanta. Ta ce, "Don Allah ka kawo min ita kaji." Kai ya karkatar ya ce, "A'a, ban ji ba har yanzu." Ta ce, "Umma don Allah ka kawo ta ko ka mai da ni wajenta." Har yanzu ban ji ba. Ta gyara zama ta sake maimaitawa. Karkatar da kai ya ce, "In ni miki me zaki min?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Me kake so?" Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Ke zaki binciko da kanki. Daren da kika samu amsa ɗin ki zo ki sanar da ni." Za ta yi magana ya saka yatsansa a saman leɓenta ya ce, "Exam ɗinki nawa da ne ko shine maganar da nake son yi miki da safe. An kusa farawa sai ki bi Yasmin in za a fara ki a school ɗinta." Gaba ɗaya mamaki ne ya kama ta, wani irin farin ciki ne ya kama ta sosai wanda bata san sanda ta rungume shi ba. Kawai ta sa kuka tana cewa, "Na gode, na gode." Wani yanayi ya tsinci kansa a ciki, yawun bakinsa ya haɗiye ya ce, "Magana komawa ki. Za ki koma ƙauyen?" Sakin shi ta yi da girgiza kai ta ce, "In jarabawar ta fito." Miƙewa ya fito don yanayin da ya tsinci kansa a ciki bai san zama da ita. Ɗaki ya je kawai ya kwanta da gingine, murmushi ko ya kasa barin fuskarsa. Iska ya furzas ya ce, in dai haka ne zai daure zafin ransa. Don yana ji a jikinsa in dai ya ci gaba da faranta mata haka, samun zuciyarta ba zai masa wahala ba. Inna tun da Kabir ya fita, ta yi shiru ta rasa abin da yake damunta. Alhaji kuwa tambayoyi ne da yawa a kansa. Dole ya jira Kabir ya dawo ya sanar da shi abin da yake faruwa. Can inda ta tashi ta fara tafiya a ɗaki, ta rasa tunanin me ya kamata ta yi. Kallon Rahina ta yi ta ce, "Duk laifinki ne sha sha sha. Dukkin na fiye da ke gan shi me saka biki ce kina son shi ba? Na tabbatar da ba zan bashi ita ba." Rahina cikin mamaki ta ce, "Ni ko kallo na yana yi ne? Dama tun da ya zo gidan nan daga Kulsum sai Umma, sai dai baba, amma ko kallo na kin ga yana yi bare ma?" Tsaki dai ta ce, "Ai ko ba zan bar garin nan ba sai na ga ina aka kai ta. Yo hauka ake yi?" Sai magariba Kabir ya dawo, yana shigowa ta tsare shi ta ce, "Mu je." Ya ce, "Ina?" Ta ce, "Gidan Kulsum, kakare na mana hankali." Cike da takaici ya ce, "Ku shirya za zuwa ɗauke ku a kai ku inda za ku kwana da safe ma yi magana." Tana son sake magana sai dai ita kanta ta san dare yayi, dole ta jira gobe. Sannan tana son ganin ina za a kai su. A cikin ɗakin ya kira Sagir ya sanar mai sai inda za su wuce, ya ce su fito waje yana jiran su. Tare suka fito dukansu, inna tana tafa tana lissafi, dole in ta je gidan Kulsum za ta san yadda za ta yi ta cusa Rahina. Ai dan na fiye auren mata biyu ba wani abun ba ne.
Ita kuma in ya aure ta za ta san yadda za ta yi ta raba shi da Kulsum. Wannan tunanin shi ne ya fi kwanta mata. Haka suka isa waje, gaban wata haɗaɗɗiyar mota suka tsaya. Kabir ya kalli Dr. Sagir da ke zaune a ciki, ya ce, "Ka yi haƙuri, amma a motar mu zan ja su, idan ya so kai ka yi gaba. Ba zan iya tura su inda ban sani ba." Inna ta yi caraf ta ce, "In cutar da mu zai bi tun a ciki ba sai a nan? Kai dai baka rabuwa da neman magana." Dr. Sagir ya ce, "Shikenan. Ka biyo ni, ai ba nisa, nan ba ya kaɗan ne." Inna ta saukawa Kabir harara, sannan ta buɗe motar Sagira ta ce, "Shikenan, bari mu je motar Rahina. Ke shiga nan, ai ba abu motar tashi ba kowa ba." Kallon ta Rahina ta yi, za ta yi magana ta galla mata harara. Shiga ta ta rufe, sannan suka juya suka shiga ta Kabir. Tana zama ta yi tsaki ta ce, "Yanzu Kabir, kana sanar na fi da kuɗi shine ka bani na aura masa Kursum? Ni dai kam Kabir, anya kana so na?" Ke yawan mota ya tada bai ce komai ba, sai da suka fara tafiya ya ce, "Inna, duk da ba kya son Kursum, kafa ki manta a matsayin yakki take, don tun tana shekara 2 take zaune a gunki. Akalla ki nuna damuwa ki ta yi aure gidan da ba ta da kowa. In ake da kika riƙe ta muke talakawa yan ƙauye kika ƙi ta haka. Ta yawan da suka da ita kwana 2 za su so ta?" Tsaki tai, dan sam Kabir kwanan nan bata mata rai yake yi. Gaban wani ƙaramin gida suka isa suka yi fakin. Kabir ne ya fito ya buɗe wa Rahina ƙofa ta fito. Sagir ya miƙa mai kiɗin gida. Ya ce, "An sa kayan ti, ina ji har abincin dare ma. Inda wani abin sai ka kira ni." Juyawa yi su kuma suka shiga gida. Ƙaramin gida ne mai ɗauke da ɗaki huɗu, ko ina da furnitures. Inna gaba ɗaya ta rikice, sai leƙa ko ina take yi, ta ce, "Kabir, ni kam ka roƙi mai gidan nan mu zauna mai wata 5 a nan, kaga bai kamata mu koma ƙauye ba, saboda ciwon babanka." Ya san sarai me take nufi, juyawa ya ce, "Na koma gun baba." Hasina ta matso ta ce, "Inna, dan Allah kar mu koma, ni wallahi gidan nan nake so." Sake shiga suke yi, ko ina suka shiga sai sun zauna akan gadon. Falo suka dawo, Rahina ta ce, "Tunda da wuta mu kunna TV, amma ban sanya ake ba." Nan fa suka fara ƙoƙarin kunnawa. Yazid kuwa wani bacci mai daɗi ne ya gaba da shi, sai dai asuba na yi ya farka, dan jikinsa yanzu ya saba. Sallah yake jin gida falo yana jiyo karatunta, haka har wani baccin ya gaba da shi. Ƙarfe 8 ya tashi, dan yana son zuwa duba abubuwan da ke faruwa a gun aiki, wanda rabansa da gun an daɗe. Wayar da ya siyo Kursum ya kalla, yana son bata amma yana tsoro in ta san nan ba Kabiru fa. Kai ya girgiza ya shiga ɗaki ya sa a durowa, yi wanka ya shirya ya fita, dan ya tabbatar bacci take yi. Kidin ya kira Yasmin ya bata, ya kuma sanar da ita in har wani abu ya faru baya nan ta tabbatar ranta sai ya ɓaci. Yana fita bai daɗe ba, an tafsa ta shiga ta sanar da Magajiya, dan tun jiya ta sanar da ita in har Yazid ya fita ta sanar mata. Ko abincin safe bata ci ba, ta shirya cikin haɗaɗɗen les ɗin da ta fito falo. Kallon Hafsa ta yi ta ce, "Ki ce wa Yasmin ta kira matarsa su zo." Nan an tafsa ta fita ta sanar da Yasmin ɗin. A tsorace Yasmin ta nufi gun Ummi ta sanar da ita. Kallon ta Ummi ta ce, "Ki je ki kai ta. Kin fi kowa sanin Magajiya, za ta iya hucewa akan ki in baki abin da ta saka ki ba." A tsorace Yasmin ta ce, "Ummi, in na kai ta yayi jifa?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Ya riga ya sanar da mu kan mu saki, amma tun da jikanta ne ta fi kusa da shi. Ki tura matar, ki kira shi a waya ki sanar mai. Akalla ko ya zo ya san ba ruwanki." Yasmin ba ta yi wani tunani ba, ta jana sai ba saka nufi ɓangaren Yazid. Ta buɗe ƙofa suka shiga. Kulsum ta yi wanka ta sake mai da kayan Yasmin da aka bata, don ba ta da kaya har lokacin. Da sai bata kalle ta ta ce, "Ki bari na kawo miki wani kayan Yasmin ki saka, wannan yayi datti." Cike da jin kunya Kulsum ta ce, "Kuma idan na ƙara mata da kayan fa?" Da sai bata yi murmushi ta ce, "Share ta, tana da kaya da yawa, kake damu." Bata jira amsar ta ba ta ruga da gudu, ta fito falo ta sanar da Yasmin. Bata musa ba ta ce ta je ta ɗauko. Wata doguwar riga atamfa ta ƙara ɗauka da mayafi, dan ta kullum hijab take burmawa. Kawo mata ta yi, ta kalle da ke ɗakin ta ce, "Wannan fa inna wiyas ɗinki ne, me saka baki amfani da su?" Kallon kayan ta ce, "Ya Yazid ya siya ran da muka fita. Ya ajiye bai ce nawa bane. Shi ya saka ban ɗauka ba." Mika mata ta ce, "Ki sa naki ne. Sannan ga turare da body spray, duk kayan nan naki ne fa Anti Kulsum." Da mamaki ta kalli kayan nan, ta amsa na sai bata fara jera mata kayan kwalliya akan madubi. Tana cewa, "In dai kin ga ya shigo da abu ɗakin nan to naki ne, ki daina barin shi." Kai ta daga alamar to. Da sai bar kanta take taya ta sa spray din, ta sa kayan. Kayan sun mata kyau sosai, dan nan da nan ta fito fes da ita. Murmushi Kulsum ta yi ta ce, "Nusaiba, na gode, kayan nan sun yi kyau." Dan kwali ta mika mata, ta amsa ta ɗora shi kamar wata tsohuwa a kanta. Nusaiba ta matso ta ce, "Ki mai da shi baya kawai, tunda mayafi za ki sa." Bata musa ba ta sake ɗaurin tana cewa, "Umma tana gun ku ko? Bari mu fita dan Allah ki kawo ta." Ta miƙa mata mayafi tana cewa, "Mu je ku gaisa da Magajiya, sai na kawo Umma."
Cikin tsananin jin daɗi ta ce, "Haba." San bata damu da wace magajiyar ba, ita dai umman take son gani. Nan fa ta ƙara sauri. A falo suka ga Yasmin tana mata magana abinci, amma ina, hankalin tana kan ajiya a ɗauko umma. Ita kam ta san ba daɗi ne zai sa magajiya kiranta ba, da ummi har yau ba ta shiga ta fito da farin ciki. Barin su sai ba ta suka tafi su biyu. Ganin Yasmin ta yi ɓangaren, ita kuma gaba ɗaya ta manta da ɓangaren wane ne suke nufa. Falo suka shiga, tana ido huɗu da ita gaban ta yi wani irin faɗuwa. Jadi ta tsaya a bakin ƙofa, zuciya tana dakan uku uku. Kafafunta ne ta ji sun mata nauyi. Yasmin ta je kusa da ita, duk da ba ta sakan mata fuska, amma haka ta nufe ta. Za ta yi magana magajiya ta fita. Ba musu ta juya ta kalli Kulsum da kanta yake ƙasa, tana wasa da hannunta ta ce, "Iyayenki ba su koya miki gaisuwa ba ne?" Cikin dauriya ta ƙaraso za ta hau babban kabet ɗin, ta ji an ce, "Ki tsaya daga nan inda yake, ba sai kin ƙaraso mun ba, kina warin talauci." Daga nan ta tsugunna ta gaishe ta, bata amsa ba ta ce, "A matsayinki na mata gidan nan, ina son na san wane ne mahaifinki a cikin duniyar nan." Wani irin muguwar faɗuwar gaba ta ji wanda bata san sanda ta ɗago ta kalle ta ba. Idanuwanta da sun burkutu. Nan da nan ta rasa kanta, idanuwan da ta fara yin gefe da gefe da su, cike da tashin hankali. Magajiya kallon ta yi, ta ce, "Mahaifinki nake nufi, ya rasu ne? Ko yana ƙauyen da yaron nan ya je kwaso ku? Dan dai kin san mamanki ba hankali gare ta ba, bare na je na tambaye ta. Dole ne ke zaki sanar da ni wane ne babanki." Kasa magana ta yi saboda yanayin da ta shiga. An tafsa ta kalle ta tana daga zaune ta ce, "Ba dai baki san babanki ba." Ido ta sauke mata, nan da nan jikinta ya haurawa. Don haka na iya gani daga inda kake. An tafsa cike da san bugar ciki da ce, "A yanda mahaifiyarki take ba mai aurenta, bari a ce a aure aka haife ki. Ki ba dai cikin shege aka mata ta haife ki ba." Hawaye ne suka fara gudu akan fuskar Kulsum, ta kasa magana saboda yanayin da ta shiga. Tunda take ba taɓa ta tsaye ta da tambayoyi makamancin haka ba. Kanta ke rawa, tana jin kamar ana juya mata shi. Magajiya ta sake murmushi ta ce, "Shi aure ƙwarya ta bi ƙwarya ake yi. Yanzu kin gan shi? Kin ga gidansu? Kuma mahaifin shi ne na haife shi. Ƙarshen ta satin nan zai dawo. Kefa? Dangin mahaifiyarki fa? Ko na mahaifinki?" Kulsum wani irin yanayi ta shiga mai wuyar fassarawa. Gaba ɗaya numfashinta ne ta je na mata wahala gun jawo shi. Magajiya sosai ta fahimci abin da take son ji. Ya da zama ta ce, "Kin ga dai ga gidanmu, kin kuma ji labarin yanzu da aure zai yi. Yau za a kai laifi. Don haka ko da wasa kan da jikin sanar da wani alaƙa ki da Yazid. In ba haka ba zan sanar da su da kaina akan baki da uba, yar shege ce ke. Sannan ko da wasa Yazid ji labarin abin da muka tattauna da ke, wallahi da ke haƙuwarki sai kun yi da na sanin da ba ku taɓa yi ba." Tana kaiwa nan ta kauda kai. An tafsa ce ta kalle ta tace, "Tashi ki tafi." Miƙewa Kulsum ta yi, ji ta kafafunta na neman yadda ita. Tafiya take san ba ta gane gabanta saboda tashin hankalin da take ciki. Hatta idanuwanta dishi-dishi take gani. A waje ta ga Umma da Nusaiba da alama jiran ta suke yi. Garin saurin zuwa gurin Umma ta bige kafarta ta zame ta faɗa a ƙasa. Da saurin Nusaiba ta taimaka mata ta tashi tsaye. Rungume Umma da har lokacin jikinta rawa yake yi. Hawaye ne kawai yake zo mata daga cikin idanunta. Umma ta ƙwace jikinta tana cewa, "Kulsum, kin shaƙe min wuya, kuka kike yi? Ga alawa ki sha." Bakinta ne ya fara rawa saboda kukan da ke neman ƙwace mata. Da gudu ta ruga ɓangaren Yazid. Ga kafarta da ke mata zafi da alama ta faɗi sosai. Tana shiga ta sulaliya ƙasa ta toshe bakinta tana wani irin kuka wanda duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Kuka take sosai, fuskar ta duk ta canza, jijiyoyin jikinta duk sun tashi. Yazid cikin sauri ya ajiye abin da yake yi ya taho gida tunda ya ga saƙon Yasmin. Kai tsaye ɓangaren magajiya ya nufa, yana shigowa ko sallama bai bai banka ciki. Lokacin an haɗa mata abinci tana ci. Inda ta gan shi ya shigo ya saka ta ce, "Yazid, har ka dawo daga aikin? Ai ka kyauta da gaje. Don kana da buƙatar ka dinga duba abin da suke aikatawa." Yanayinsa ta ga yana canzawa, yana daga inda yake. Hannayensa ya dunkule, idanunsa sun yi ja, ya ce, "Ina matata?" Magajiya ta yi murmushi ta ce, "Au, wai shine ka zo min a haka, kamar zaka da ke ni? Ta koma tun ɗazu, gaisawa muka yi. Daren nan ban samu na ganta da kyau ba. Gashi kai ma ruwar da kake mu." Kallon da ya sosai ya ce, "Ina fatan ba abin da aka faɗa wanda bai dace da ita ba." An tafsa ta yi dariya ta ce, "Haba Yazid, kamar baka san kakar taka ba? Ai abu in dai kai kake son shi, to ita ma tana son shi." A jiya zuciya ya juya ya fita, ɓangaren sai ya wuce. Ya yi mamakin ganin ƙofar shiga a buɗe, lalle Yasmin za ta game da shi. Shiga yi na tura ƙofar ya ga Kulsum a jingine da bango. Banda shi sheka kuka ba abin da take yi. Hankalin sa matuƙar tashi ya ƙarasa inda take, ya tsugunna ya ce, "Sumsum, menene?" Jan zuciya take, ta ma kasa magana saboda uban kukan da ta yi. Cike da rikicewa ya sa hannu a kuncinta ya ce, "Menene?" Kai ta girgiza alamun ba komai. Ran shi ne ya ƙara ɓaci ya ce, "Magajiya ce?" Kasa magana ta yi sai jan zuciya da take yi. A fusace ya miƙe, hannu ta sa da sauri ta riƙe ƙafarsa.
Tsayawa yi kafin ya waigo ya kalle ta, zuciyarsa na wani irin zafi ya ce, "Me ta ce miki? Sake na je na ji." Cikin jan ajiyar zuciya mai kuka ta ce, "Ya Yazid, ka taimaka ka mai da ni gidan, ka kira ya Kabir don Allah." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Na ɗauka ce da daddare mun ajiye wannan magana. Magajiya ce ta saki?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Ni ce, kawai ni ce ba na son zaman gidan nan. Na haƙura da karatun duka, na haƙura da komai, don Allah na roƙe ka don Allah. Ka kai mu gidan da ka ɗauko mu, wallahi na tuba ba zan sake ba." Wani murmushin takaici ya tsuguno inda take, cikin ƙarfi na zuciya ya miƙar da ita tsaye. Zuciyarsa na zafi ya ce, "Kin san inda na ƙaraso gidan nan, jin kina gun magajiya? Kin san inda zuciyata take da ina tuƙi? Sannan me yake tsammani? Magana ki na mai da ke gun Kabiru? Wannan ne kaɗai abin da zaki ce min?" Hawaye ne gangaro mata, cikin rawar murya ta ce, "Na tuba, ka yi haƙuri, amma ba na son zaman gidan nan, ba na so na zauna a gidan nan, akalla duk wahalar da inna take sa ni, hankali na a kwance yake ba kamar nan ba." Hannu ya sa ya daga haɓarta cikin ƙarfin zuciya don baya so ya huce a kanta. Kallon da yake zuciyarsa na wani irin zafi, wani abu mai ɗaci ya haɗiye. Bakinsa ya kai zai sumbace ta ko zai ji sassauci a ransa. Da sauri ta kau da kai tana kukan da ya sake hargitsa shi. Ido ya rintse ya sake ta, ya juya yana ya rufe hannu. Takawa ta yi, jin uban zafi a kafar ta ya saka ta zabga wani ƙara. Cikin sauri ya zai juya ya riƙe ta ya ce, "Menene?" Ido ta rintse hawa yana zubowa ta ce, "Ƙafata." Sun kuya ya ɗaga rigarta, ganin gun har ya ɗan kumbura, ya ɗago a zuciya ya ce, "Sumsum, ba ki da hankali ne? Kurɗewa kika yaka? Har me kike tunani baki sanar da ni ba?" Ita kam abin da yake damunta ai yafi wannan burɗewar da ta yi. Hannu ya saka, ba ta yi auni ba ta ji ya ɗauke ta dukanta. Ɗakin saye da ita, wanda ta ranar da ta fito ba ta sake kallon ɗakin ba. A hankali take sake kallon hotunanta, mamakin wannan abin har yanzu ya kasa baranta. Kan gadon shi ya ajiye ta, ya janye rigarta daga wurin. Hannu ta saka ta riƙe rigar. Wani kallo mata wanda ya sa ta sake juyar da kai. Miƙewa ya ɗauko first aid box ɗinsa. Wani spray ya ɗauko, don a baya ya yi football, shi ya saka irin wannan ciwon ya zama mai jiki. Matsuwa inda take, ya zauna ya kai hannu ya jawo ta jikinsa. Kwacewa ta je ya ce, "In kika ɓata min rai wallahi za ki ga me zai biyo baya. Dan kayan ki zan cire gaba ɗaya na saki a toilet." Ido ta zaro tana ci gaba da ajiyar zuciya. Jawo ta ya sake yi, sai dai wannan karan bata Musa ba. Sai ya riƙe ta sosai tana jin ƙamshin turaren sana ratsa ta. Fesawa ya don wani uban zafi ya shiga cikin ƙashinta. Matsa shi dai sosai ta kankame shi tana jin zafin na ci gaba da ratsa ta. Ta fi minti 5 kafin ta daina ji, sakin shi ta yi, shi ma ya matso inda gurin ciwon yake. Hannu ya saka akan tafin kafarta kamar yana matsawa. Bata yi aune ba ta ji ya murɗa. Ji kake ƙas ya mai da gun. Ai da ta saki wani uban ihu ya saki kafar ya zo inda take, ya tallabo ta ya rungume ta. Kuka ta saka idanunta a rufe. Bata yi aune ba ta ji leɓen mutum akan nata. Ido ta ware cikin sauri kafin ta fara ƙoƙarin ƙwacewa. Leɓen ta ya ja ya ɗan ciza da haƙoransa a hankali, sannan ya sake ta ya ce, "Punishment ɗinki na yin kuka sau biyu bayan na faɗa miki sai kin nemi izini na." Matsawa ta da sauri idan ta ya kai kan hotonta. Kallon inda yake ta yi, ya ce, "Har yanzu baki tuno gani na da kika yi a gun musabakar ku ba?" Ta kalle shi ta ce, "Ni fa ban ganka ba." Murmushi ya ɗauko takarda akan dressing mirror ya miƙa mata ya ce, "Papers ɗin exam registration ɗinki ne." Kai ta girgiza har idanuwanta sun kumbura. Ta ce, "Ba na so. Yaya Yazid, ban san gidan nan na gaya maka. Kowa tsoro yake bani, in ina gidan nan wallahi zuciyata za ta iya bugawa." Kallon cikin idon ta ya ce, "Magajiya ta ce miki wani abu ko?" Kai ta girgiza da sauri. Fuska ya tamke sosai ce, "Ta faɗa miki abin da ya saka ki damuwa?" Nan ma ta girgiza kai. Ta ce, "Gaisawa kawai muka yi ta zancen kai lefan ka yau shi kenan." Ido ya kankance ba dai saboda kai lefan ta yi kuka ba. Da sauri ta kalle shi ta ce, "Shi kenan abin da ta ce mun, kuma ka tambaye ta. Wannan kukan na kafa ta ce da ke min ciwo." Wani murmushi ne ya ƙwace mai wanda shi kansa bai san yayi ba. Da mamakin da ta kalle shi dan ta ga murmushin da yi, ta ce, "Menene?" Ta yi magana cikin shagwaba saboda kukan da ta sha. Kayan jikinta ya kalla wanda sai yanzu ya kula da su. Sun mata kyau sosai. Sannan ɗazu da ya rungume ta ya ji ƙamshin turaren da ya sai mata. Ya ce, "Ƙafarki daga nan zuwa kwana 2 ki kula da ita sosai. Don haka duk abin da zaki a gidan nan ni zan yi miki." Da sauri ta kalle shi ta ce, "What?" Idan ta ya kalla ya ce, "Sannan kumburar da idan nan yayi. Ki jira hukuncinki." Ido na ne ba. Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Naki ne a da, amma nawa ne a yanzu." Baki ta saki za ta yi magana ya shiga toilet. Kalamu gajiya ne suka dawo mata. Abin da ta daɗe tana tsoro a rayuwarta shine a tambaye ta mahaifinta, dan daga ita Alhaji Nuhu ba san komai ba. Ga Ummu ba lafiya bare aji.
Ita da mota ma haka aka haifi umman ko ciwon daga baya ya kama ta. Ido ta rantse, ya za ta yi ita kam. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da layi a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.